Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi masu kallon mu a duk inda kuke. Barka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken jaddada kalmar so. Masu kallon mu da sauraron mu, muna neman alfarmarku da idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan YouTube channel namu, da ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun ire-iren waɗannan shirarruwan namu da zarar mun ɗora su. Duk wanda ya san wannan gidan TV ya san wannan gidan TV an buɗe shi ne domin yin bidiyo ka da suka shafi al'amuran da suka shafi soyayya, kalaman soyayya, yadda za ku warware matsaloli idan kuka same su a tsakaninku masoya, da dai sauran abubuwan da suka shafi soyayya. Kuma muka ja akalar shirarruwan namu suka koma kan lyrics na waƙoƙin soyayya. Dama waɗannan abubuwan su ne muka alƙawantar muku cewa wannan gidan TV su ne zai dinga kawo muku a kowane lokaci. Duk da dai mun ɗauki tsawon lokaci ba mu yi muku bidiyo kamar wannan ba, muna ɗora muku lyrics ne na waƙoƙi. Muna ba ku haƙuri akan hakan, yanayin aiki ne ya kawo haka, amma dai yanzu alhamdulillah, tunda mun samu damar yin bidiyo, daga yanzu za ku dinga samun bidiyon mu ire-iren waɗannan kai tsaye insha Allahu akai-akai. Muna matuƙar godiya a gare ku masu kallon mu. Bayan haka muna da matuƙar godiya, ko in ce sanarwa da muke da fatan yi muku na samun subscribers 1000 da muka yi a channel ɗin nan namu mai albarka. Muna matuƙar godiya a gare ku masu bibiyar mu a koda yaushe, ku ne abin alfaharin mu. Mun gode sosai. Ku ci gaba da ba mu haɗin kai da goyon baya a koda yaushe, mu kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu gani domin ganin mun kawo muku abubuwan da za su faɗakar, su ilmantar tare da ba nishaɗi insha Allahu a wannan YouTube channel ɗin namu. Kamar yadda na faɗa a baya dai, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shirarruwan namu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Alhamdulillah, barkanmu da dawowa. A baya mun sanar da ku cewa taken bidiyon namu na yau shine jaddada kalmar so. Na san mai kallo zai iya cewa menene jaddada kalmar so? Kwantar da hankalinka da ba mu lokacinka da aron kunnayenka da hankalinka, mu kuma za mu yi maka bayani yanzu da ikon Allah. Ɗan uwa, idan aka ce jaddada kalmar so, hakan yana nufin jaddada abin da ya riga da ya wuce domin tunawa da wannan abin ko kuma tasiri da muhimmancin da abin ke da. Hakan ne yake sa a ko da yaushe ake jaddada shi. In ba ku wani ɗan misali, a makaranta mun san cewa idan aka kawo ƙarshen zango akan yi revision. Wannan shi ma ai jaddadawa ne, domin za a ɗauko abubuwan da aka yi a zangon da ya gabata gabaki ɗaya, za a ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ana ƙara jaddadawa ɗalibai abubuwan da aka koyar da su a baya domin su tuna, duk da sun san da cewa an koyar da su kuma wannan abin yana a cikin kanunsu, amma akan jaddada ne domin nuna muhimmancin abin da zai biyo daga baya, domin daga nan za a fara jarabawa ne. To shi ma jaddada kalmar so kamar hakan ne. Akan jaddada kalmar so ne domin nuna matuƙar tasirin da take da a tsakanin masoya. Hakan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya. Duk masoyi, ko in ce masoya waɗanda suka kasance masu ƙara jaddada kalmar soyayya a tsakaninsu, soyayyarsu a koda yaushe za ka ga ta sha bamban da sauran al'umma. Domin duk lokacin da ka ƙara furtawa masoyinka cewa eh, ina son ka, abin yana koma dawo masa tamkar wani sabon abu ne, duk da ya san da cewa eh, kana son sa, amma kuma daga baya ka ƙara jaddada masa eh, ina son ka, hakan zai ƙara masa ƙwarin gwiwa da kuma ƙara nuna masa cewa har gobe kana tare da shi a matsayin masoyi. Kuma hakan yana matuƙar tasiri a soyayya. Bayan haka kuma jaddada kalmar so ta kasance Abu ce wadda take da muhimmanci wanda mutane kuma ba su ɗauke ta tamkar da muhimmanci ba, amma tasirin da take da shi ya wuce iya duk tunanin da za ka yi. Misali zan baku. Yanzu duk wanda ya kasance yana soyayya ya san cewa soyayya akwai daɗi kuma akwai ƙunci a cikinta. Akwai ɓacin rai, akwai samun saɓani na yau da gobe. To ko da ya kasance kun samu saɓani irin na yau da gobe a tsakaninku masoya, lokacin da ka samu wani ɗan lokaci ka kira masoyarka ko za ka tura mata saƙo, kada ka manta idan saƙo ne ko kuma a waya ne, ka jaddada mata cewa eh, kana son ta har gobe. Amma saɓanin da kuka samu bai yi wani tasiri da zai iya ruguza ko da ɗaya ne daga cikin miliyoyin son da kake ma masoyiyarka ba. Saboda rayuwa ce, mun riga da mun sani a zamantakewa kowace iri ce, dole sai ana samun matsala a tsakani, daga baya kuma a zo a warware ta. To idan kuka samu matsala, wani lokaci rashin jaddada kalmar so da fahimtar juna na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo gudunmawa wurin ruguza soyayya. Amma idan ka san yadda za ka yi, ka tarire masoyiyarka tare da yin amfani da kalamai masu tausasa zuciya da kuma amfani da kowane irin salo ne gurin ganin ka shawo kan masoyiyarka. Daga ƙarshe kuma ka jaddada mata kalmar so. Tabbas za ka fahimci tasirin da hakan zai yi ma a soyayyarka. A ko da yaushe kada mu manta, masoyanmu masoyanmu ne. Kada mu taɓa ɗaukar masoyanmu a matsayin maƙiyinmu. Mai son ka a ko da yaushe shi yake tare da kai. Duk wanda kuma ka ce kana so ko ya ce yana son ka, to ba abu ne mai wuya ka samu ya daina son ka kai tsaye, in ba da wani irin babban dalili ba wanda zai iya sa hakan ko kuma tilas idan ta kama. Ina mai ba ku shawara, 'yan uwana masoya, da ku yi amfani da wannan shawarar da na ba ku domin tarairayar soyayyarku a koda yaushe. Kada ka bari soyayyarka ta ruguje saboda ɗan ƙanƙanin abu da bai taka kara ya karya ba. Ka yi amfani da salo irin wannan, ka tarairayi masoyiyarka, ka jaddada mata kalmar so. Ba wai dole sai ranar da kuka samu matsala ba. Ko da kuna cikin shauƙin soyayya ne, za ka iya ce mata, masoyiyata, kin san ina son ki. Wannan kalmar na daɗe ina jaddada ta a gare ki, kuma ba zan gajiya da jaddada ta daga gare ki ba har izuwa ƙarshen rayuwata. Domin a duk lokacin da na furta miki kalmar ina son ki, son ki da nake yi miki yana ƙara ƙaruwa a zuciyata, kuma na san ke ma a gurinki hakan ne, domin ni da ke mun zamo ɗaya. Ka yi amfani da irin waɗannan salon, za ka ga tasirin hakan insha Allah. Mun gode sosai masu bibiyar mu a koda yaushe. Muna yi muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu da ku a wani karon a cikin wani sabon bidiyo namu. Muna godiya sosai, muna yi muku fatan alkhairi. Idan kuma wannan ne zuwanka na farko a wannan YouTube channel ɗin, kada ka manta ka yi mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai.